الحمد لله، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. السلام عليكم يا جماعة المسلمين. Muna ƙara yi wa Allah Maɗaukakin sarki godiya, mahaliccin kowa da komai, wanda cikin ikonsa da ƙaddarawarsa ya dawo da mu wannan dare na Lahadi, daren da muke karanta ɗaya daga cikin littattafai biyu, ko dai Sahihu Muslim ko kuma Sirajus Salik. Yau cikin ikon Allah, daren da za mu karanta Sirajus Salik ne a wannan masallaci na Juma'a da ke Gombe Line na Sheikh Sa'idu Hassan Jingir, sa'i na ƙasa, Allah ya ƙara masa lafiya. Muna wannan karatu ƙarƙashin ƙungiyar ta Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatis Sunna, ƙungiyar da Allah ya nufa Sheikh Ismail Idris da kafawa don wa'azi da karantar da sunna. Muna addu'a Allah ya ji kan malam, Allah ya kai rahama kabarinsa, malaman sunna da suka gabata nesa da kusa, Allah ya kai rahama kaburburansu, ya yafe musu kurakuransu. Muna addu'a ga jagoran wannan aiki a Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir. Allah ya yi masa taimako, ya yi masa kariya, ya kare dukkan masu taimaka masa a matakai daban-daban na wannan aiki. Muna addu'a sauran 'yan uwa ɗaliban ilimi da muke haɗuwa muke bita na waɗannan littattafai, Allah ba mu ikon fahimta. Allah ya fahimtar da mu abin da ba mu fahimta ba. Abin da muka fahimta, Allah shi ba mu ikon aiki da shi bisa dacewa da sunna. To yau muna nawa? 11 ko to 11 ga watan Zulqa'ada 1445 bayan hijira, daidai da 19 ga watan 5 2024, kamar yadda ake kaddara haihuwar Annabi Isa dan Maryam alaihi salatu wassalam. To ga mu a cikin babi na aure, kuma mun yi shimfiɗa don ta ƙara fahimtar da mu babin da kyau. Ko? Mun ka kawo abubuwa da yawa da ba sa cikin littafin ma don su taimake mu wurin ƙarin fahimta. Alasa sun amfanar. To, fasali da muka fara shine fasal arkanun nikahi. Ko? Mun yi bayani, mun karanto su kamar yadda suke. Faslun wa arkanun nikahi arba'a, waliyuha fi shurutun mujma'a, hurrun rashidun muslimun muslima, mukallafun la muhrimun wala aw muhrima. وتقبل المرأة عقد الذكر في حجرها، لا عقد عن أنثى تهجر، ووكلت ذكورنا المحققة وصية مالكة وموتقة، وقدم ابن فابنه ثم الأبو، أخ فجد فابن كل رتبوا. Anan muka tsaya. شقيقهم أمن لعب قدموا، مولى كفيل حاكم فالمسلم، وإن تساوى الأولياء واختصموا في العقد أو في الزوج ولا الحاكم. ها، وإن تساوى الأولياء واختصموا في العقد أو في الزوج ولا الحاكم. Anan muka tsaya. To mun tsaya inda malam ya ce wa in tasawal zawju, idan miji yayi daidai ga wacce, idan tasawal auliya, Waliyai sun yi daidai a darajar aurarwa, kama ce waliyan duka 'ya'yan matan ne, ko dukansu ƙannanta ne manya mahankalta, ko duka yayunta ne mahankalta. Wa ikhtasamu, sai suka yi husuma, jayayya, fil aqdi, wurin ƙulla auren, waye zai ƙulla auren, ma'ana waye zai zama waliyinta, aw fi zawji, ko kuma wurin ayyana miji. Matar ta ce ni duk wanda kuka bani yayi, da wanta da ƙaninta, ko da yayunta duka, ko da ƙannanta duka, ta ce musu ni duk wanda kuka bani yayi. Ta jibinta musu al'amarin. To sai suka kasa haƙuri, ɗaya ya ƙi barwa ɗaya, wancan ya ce shi ne, ɗayan ma ya ce shi ne. Kun gane? Wani ya ce wane zai aurarwa, ɗayan ya ce wane zan aurarwa daban. Fizzauji kenan, sun yi saɓani a cikin wa za a aurarwa. Wallal hakimu, to mai hukunci ya jibinci auren, ya karɓe duka, ya raba gardama. A wani ƙaulin mai hukunci ya ayyana wanda zai aurar. Na yi muku wannan bayani ma. Ya ce kai yayanta, kai za ka aurar da ita, ko ya aurar da kansa shi mai hukunci, ko ya bayyana wanda zai aurar, a dai yanke rigima. Kun ga rigima in ana so a yanke ta dama sai masu hukunci. Idan wani ne ya yi sai a ce ba yadda ba, amma mai hukunci in ya yi, in ka ce baka yadda ba, sai dai ka kai ga wanda ya fi shi da matsayi, ka ce ka ɗaukaka ƙara. Ina fata an gane. To za mu tashi a nan. Wal mujibiruna adudu thalathan fal abu lil bikri hatta anisun wa sayyibu. Wal mujibiruna udud, masu tilasta mace ta auri wanda suke so, salafun, su uku ne. Udud salafan, ƙirga su guda uku ne waɗanda za su ce zan aurar da ke ga wane, ko ta ga dama ko ba ta ga dama ba. Wannan za mu yi sharhi da yawa daga baya insha Allah ta'ala, in ƙara mana bayani da yardar Allah. Amma abin da ake nufi a nan shine wanda zai ce ya aurar da ɗiya ga wane da take budurwa, ba bazawara ba, kuma suka ce yarinya ƙarama ba mai cikakken hankali ba, wacce ba ta kai ta mayyaze ba, zai iya tilasta ta ta auri wanda yake so. Waye da waye da waye suke da wannan iko? Salatan, su uku ne. Fal abu, farko uba. Uba mujibiri ne, ma'ana mujibiri mai tilastawa, lilbiki ga budurwa, hatta anisun, budurwa har ma wacce ta ɗeba tsammanin samun miji, saboda ta daɗe a gidan. Anisu ɗebe haso, ma'ana ɗebe kewan tsammani, ta kai shekara 50 a gidansu, malamai suka ce ko 60, ba ta samu miji ba. Anisu kenan, ta ɗeba tsammanin samun miji, har ita ma in dai ba ta taɓa auren ba. To a nan malam ya ce uba yana da ikon tilasta ta ta auri wanda shi ya ga dama. Za mu yi bayani akan wanne irin uba ne ake nufi da kuma me ƙarin bayani a kai za mu yi in Allah ya so. Wasayyibu bi aridin, wancan ƙarashin karatun a ɗaya baiti. Wasayyibu li aridin, Haka wacce ta zama bazawara saboda wani abu da ya bijiro mata. Abin da yake sa a ce mace bazawara, wacce budurcinta ya gushe. Gushewar budurci ga mace shine ko namiji ya sadu da ita, ko wani tsautsayi ya sanya wani abu ya shiga farjinta ya gusar da budurcin, ko kuma malamai suka ce tsalle ko tsallake abu mai faɗi na gusar da budurcin budurwa. Muna tare? To idan har budurcin mace ya gushe, to ita ma yanzu ta zama wacce uba zai iya tilasta ta duk da cewa budurcinta ya gushe. Wala ya ce bi aridin, da abin da ya bijiro mata. Shine malamai abin da ya bijiro mata suka ce kamar ta yi tsalle, tsallake wani abu ko wani itace ko wani abu ya shiga farjinta ya gusar da budurcinta, ko kuma ɗaukar kaya mai nauyi, in ji malamai. Wannan ƙarin bayani na malamai. Walau zinan, ko da budurcin ya gushe da zina ne, Allah ya sawaƙe, zina ta yi, budurcinta ya gushe da yin zina, to har yanzu ubanta na da ikon tilasta ta. Don me? Gushewar budurcinta ba na aure ba ne, ba ta zama sayi ba da aure ba. Yayi in sagurat, ko ta zama ƙarama, ko ta zama ƙarama. Allah sa muna tare. Ɗaya kenan. Wa sayyidun kaza wasiyun qad sabat. Haka sayyidu, wancan uba ne kawai aka yi masa wannan shari. Wa yake da ikon tilasta yarsa ta auri wanda yake so? Uba. Na biyu, wa sayyidun, uban gidan baiwa kuyanga, shi ya mallake ta, ita baiwa ce, zai aurar da ita ga wanda yake so. Ba ta da magana, ko ba haka ba? Domin da kai da kaya duk mallakar wuya ne, da baiwa da abin da ta mallaka duk na ubangidanta ne, sai in ya ga dama ya ba ta damar ta mallaki wani abu, kuma bawan ko namiji ne haka ne. Kaza wasiyun, haka wanda aka bai masa wasici, uban ya ya ce maka na baka dama ka aurar da ita ga wanda kaga ya dace, ko kuma ka aurar da ita bisa ga wane, ka bana ka baiwa wane ita. Kaga ai ba shi uban ne zai bayar ba ko? Amma ya ce ka bayar, to kana da ƙarfi yanzu, kamar uba kake yanzu, ƙarfinka kamar na babanta. Ya zauna kada sabat, wannan haka hukuncin ya tabbata. Kada sabat, haka hukuncin ya tabbata. Saboda haka guda uku mujibiruna sun ƙare. Wal mujibiruna adud thalathan fal abu lil bikri hatta anisun wa sayyibu bi'aridin walau zinan in saghurat wa sayyidun kaza wasiyun qad thabat. Shi muka yi. Wa ghaibatul abi bi amnin ashara, wa ghaibatul abi bi amnin ashara fala yuzawwijuha siwahu jabra. Wa ghaibatul abi, haka fakuwar uba, bi amnin, a wuri mai aminci, ashara, tafiyar kwana 10, wurin ya kai tsawon tafiyar kwana 10. Kuna ji?
To shi uba da ya tafi wuri amincacce bi amnin ashara da ya kai tafiyar kwana 10. To wannan za a iya aurar da ita ga wanda aka ga ya dace. Naji? Fala yuzawwijuha siwahu jabra. To in ba wannan ba, ba mai aurar da budurwa tilas sai waɗannan. Yayi? Idan ba wanda saboda baya nan yayi nesa ya aurata yayi kuma an gama komai da komai, to wanda aka bar musu za su aurar da ita saboda uban yayi nesa. A za a na kwana 4? A to ni ko ban san wannan ba. Wal ghaibatu al wusta kamin ifriqiya limisr al qadi alaiha at tawliya. Wal ghaibatu al wusta kamin ifriqiya, nisa matsakaici kaman daga Afirka zuwa Misra. Uban ya tafi nisa matsakaici daga Afirka zuwa Misra. Ina ne Afirka? Ina ne Afirka? A shari'a Afirkiya an ce daga Habasha zuwa Misra. Habasha malamai suke rubutawa don Habasha ce tsohuwar daula da ƙasashen nan duk babu sunansu, amma akwai Habasha, balle a ambace su babu. Ba Najeriya, ba Niger, ba Kamaru, ba Chadi, ba kaza, duk sai dai a ce a nan in ka zo ariyan nan sai ka ce daular Kano, daular Sokoto, daular kaza, daular kaza, babu ƙasar da wannan sunan. Amma Habasha tun kafin zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kun san ta yi sarauta, har sarkinta Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tura sahabbai su yi hijira gun sarkin ta adali, dan ya riƙe addinin Masihiyya na gasken. Saboda haka ya yadda ma ƙarshe ya musulunta. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi masa sallah yana Madina, ya masa salatul ghaibi. Jama'a mun gane wannan? Saboda haka ya ce Ifriqiya, a malamai suka ce kaman daga Habasha zuwa Misra. Lil qadi alaiha tawliya, akan wannan alƙali ya samu ya jibinci auren mace saboda ubanta baya nan, mai aurenta baya nan, yayi tafiya kaman daga Afirka zuwa Habasha ko daga Misra zuwa Afirka, Afirka kuma Habasha. Allah sa muna tare. Eh? Misra? Misra baka a tarihi dauloli da daddu dole ka sa Misra a ciki tun zamanin Fara'ina. Fara'ina fir'aunonin Misra. Kowane sarki aka yi a Misra sunansa Fir'auna. Mai alfarma sarkin musulmi Shehun Borno, Borno Shehu ake cewa. Haka ne sunan sarautar shine Fir'auna. Amma in ana so a bambanta sai a ce Fir'auna Musa, Fir'aunan Musa. To shine wannan da aka yi ƙalubale, aka yi ɗauki ba da shi. Kuna ji jama'a? Awo da shi yafi kowa lalacewa, shi yafi kowa gaba da musulunci. Jama'a muna tare? To mu koma can. Asharh.
Kun ga wurin? Inda muka faro arkanun nikahi, ai ba mu sharhin ba, ko mun yi? Ba mu sharhi ba, kuma yana da muhimman bayanai. Thumma shara'a yubayyinu, ka ce bayana sai ka yi wasali. To ni dai ga inda nake karantawa, thumma shara'a yubayyinu arkanan nikahi, ko ga wani sai malam ya shiga cikin bayanin rukunan aure. Faqal, sai ce faslun wa arkanun nikahi. Alfaslu lughatan alhajizu bayna shay'aini. Fasali a lugha ta larabci yana ce faslu, shamaki tsakanin abu biyu. Shi yasa idan an raba gini da gini sai a ce faslul awwal, faslul thani, rabewa shine asali a lugha. Wastilahan ismun lijumlatin min masail ilmi. In aka ce faslun kuma a ilimi, to ana nufin wasu mas'aloli ne na ilimi mundarajan ta hata babin da aka nannaɗe su ƙarƙashin wani babi au kitabin. Wani lokaci a kitabu kaza, wani lokaci a ce babu kaza. Galiban a galiban dai haka ake yi. Wa arkanun nikahi allati tataqawwamu biha haqiqatuhu shar'iyya, rukunan aure wanda haƙiƙa ta shari'a take tafiya a kansa, arba'a, huɗu ne. Ai hiya arba'atun ala ma masha alaihi nazimu taba'an li ghairihi. Guda huɗu ne bisa yadda mai tsara waƙan nan ya tafi a kai da wani sama akan haka suka tafi. Wahi alwaliyu was-sadaqu wal mahallu was-sigha. Ya tsaya nan. Wa kada nabbahna fi tarjamati babi ala anna al-arkana, mun yi fadakarwa a bayanin babin cewa rukunai thalathatun faqat, idh as-sadaqu shartun sihhatin la rukunun kal ishhad. Yace domin sadaki sharadi ne ba rukuni ba. Sharadin kar mutum ya sadu da matarsa ya ba da sadaki ko sai ya ambaci sadaki. Haka shaidu ma, kar a hadu da matar sai an bayyana wa shaidu. Amma idan aka zo aka samu rukunai guda uku, kuna ji? Miji, mata, ba maganan sadaki. Miji, mata, matan nan mai ba da ita ake nufi, don ba za ta ba da kanta ba. Miji kuma ko ya kawo wani ko ya karɓa da kansa. Ai kaga kai ka ce kawai an samu miji, an samu mata. To in aka yi siga to aure yayi. Me siga? Aurar mun da wannan wance, me ikon aurar wanne kuma aka faɗa masa haka, ya ce na aurar maka, ya ce na karɓa, aure yayi. Yanzu abin da ake nema kawai a je a nemo shaidu a faɗa musu. Abin da ake nema na biyu, a je a biya sadaki ko a yanka shi. Ta yiwu ma a yi auren nikahu tafwid, auren da aka wakkala ko miƙa yanka sadakin ga mijin daga baya. Waɗannan uku dole ne. Ko ba ku yadda ba ne tukunna? Ah, to na gane mutu kaman ku. To shi ke to. Zabar ganewa ce haka? To Allah ya sa haka ne. Kuna ji? To sai ya ce waɗannan guda ukun nan su ne tilas. Walau waƙa al'aqdu min az-zawji, da aure zai kullu daga miji wa waliyul mar'ati Da mai jibintar ba da matar, wa kana rashidaini, kuma shiryayyu ne, la sahha, da ya inganta, walau bi ghairi ishhadin, ko da ba shaidar ba, a shaidar daga baya. Ya ƙara fitowa fili? Wa zakara sadaqan, ko wa zikru sadaqi li jawazi nikahi tafwid. Da ya ambaci sadaki, ai akwai auren da a iya ɗaura shi ma ba a ambaci sadakin ba, a ce tafwidan, na aure maka da wance tafwidan. Ma'anan tafwidan, an baka dama ka yanka sadakin, amma aka je yankawa kuma akwai inda in ka yanka ba daidai ba za a ce ta tashi, ba wai abin da ga dama ba. Muna tare? Ijma'an, wannan taron malamai suka yadda da shi. Na'am, sihhatu dukhuli shine ko? Sihhatu dukhuli tatawaqqafu ala dhikri as-sadaqi wal ishhad. Abinda ake nufi kawai, ingancin saduwa da mace in aka yi aure ya tsaya ne akan ba da sadaki da shaidar da shaidu. Amma ɗaura auren ya ɗauru, saduwa da matar sai an ƙarasa biyun, sadaki da shaida. Wa in hasala bi ghairi ishhadin aslan, idan aka yi aure babu shaidu asali, fusikhan nikahu, a bata auren. Wa kana fihi alhaddu kama taqaddama, kuma akwai wannan, akwai haddi in aka yi da gangan, kamar yadda bayani ya gabata. Wa shahadatul adalaini, haka shaidun adalai biyu, aw al-adlul wahidu, a wani kaulin ko da adali ɗaya, min ghairi fushuwin, min ghairi fushuwi shubhatin, ba tare da watsuwar shubha ba. Idan shubha ta watsu a kai, to babu dama sai dai shaidu biyu adalai. Kuma idan aka yi ba watsuwar kowace shubha, wato shaida ɗaya adali, kuna ji? Aka yi auren da shi, ba biyu aka ce ba? To ɗayan nan ya tunkuɗe shubha. Ma'ana, ai da ba shaida ko ɗaya da an musu haddi. To shaida ɗayan nan ya tunkuɗe a yi musu haddi, saboda a rinjayar da gunken don tausayi. Allah sa muna tare. Tadra'ul hadd ko yudra'ul haddu. Waliyuha, na farko waliyi. Waliyu zawjati fihi shurutun mujma'a. Waliyin mace akwai sharuɗa da suka tattaru, ga su nan. Ai anna sihhata, ko ba haka ba? Ai anna sihhata wilayatihi ala al-ma'qudi alayhi tatawaqqafu ala wujud shurutin majmu'a. Shar'in inganci ya tsaya akan waɗannan sharuɗa da suke tare. Ai wujudu mawjudatun fihi, da aka same su waɗannan shuruɗa a ciki. Fa in ikhtalla minha shartun la tasihu wilayatuhu. Shi wali in ya saba wa waɗannan sharuɗa, to walicinsa ya ɓaci. Dole ya zama kaza, dole ya zama kaza, dole ya zama kaza. In ya saba wa wannan, walicinsa ya ɓaci. Mun ji? Hurrun rashidun muslimun fi muslima. Ya zama ɗa shiryayye, musulmi ne in musulma zai aurar. Ai al'awwalu min shurutihi, min shurut an yakuna hurran, fala tasihu wilayatul abdi alqinni. Bawa tsintsa, kasancewarsa waliyi mai ba da aure bai inganta.
Wala man fihi sha'ibatu hurriyatin, haka ma bawan da yake da sofanan yanci, sofa ne yanci, wana ko da ɗigo ɗaya na yanci yana da shi, ba za ce tun da iya kan mutumin biyar suka mallaki bawa ɗaya, mutum biyar suka mallaki bawa ɗaya, ɗaya ce na yanta na ɓangaren. Yanzu ai wannan bawa akwai ɗan alaman yanci ko? To duk da haka ba zai zama waliyi ba. Bawa tsuntsa ba zai zama waliyi ba. Bawan da ya samu ɓangaren ‘yanci amma ɓangare bai samu ba, ba zai zama waliyi ba. Kalmukatabi, ka wanda aka rubuta masa fansa, ka kawo kaza ka zama ɗa. To ai yana da tsammanin zama ɗa, amma daga wannan tsammani ɗin ba za a ce kuma ya ɗaura aure ba. In ya zama ɗan ya ɗaura. Wal mudabbaru, da bawan da aka ce masa ubangidansa ya ce in na mutu ka zama ɗa, anta hurrun an duburin minni, bayana ka zama ɗa. To duk da shi ma akwai tsammanin ya zama ɗa, to ba zai ɗaura aure ba sai in ya zama ɗan. Wal muba'ad, kaman bawa mai sashe yanci sashe bauta. Ko mutum biyu suka mallaki bawa, ɗaya ce na yanta ɓangare na, ɗaya ce ban ɓanta ba, to wannan ɗin ba zai ɗaura aure ba sai in ya samu yanci dukan jikinsa. Muna ji jama'a? Walau ala ibnatihi, to bawa ko da yassa ce da ubangidansa ya bashi dama ya mallaki ya, to ba zai ɗaura auren ta ba, sai dai ubangidansa ne zai ɗaura auren. Walau aqada alaiha aw ala ghairiha, ko aw me nace? Falau aqada alaiha aw ala ghairiha hurratan aw amatan fusikha nikahu. Da bawa zai ɗaura auren ‘yarsa ko wata daban ba ‘yarsa ba, ya ce ya ɗaura wa auren ko baiwa, to a bata auren, bai cancanci ya ɗaura aure ba. Walau ba da dukhuli, kai auren nan ko da bayan mijin ya sadu da matar, sai aka ce ai bawa ne ya ba da auren, magana ta ɓaci. Walau waladatil mar'atul aulada, kai ba haka ba ma, da aka ɗaura auren bawa ya ba da auren matar, aka je aka tare ta hayayyafi 'ya'ya da wannan da aka ɗaura musu auren, to a ɓata auren. An gane? Wala hal maharu, kuma ta ci sadaki kamilan bil masisi, tunda ya shafe ta, ta ci sadaki cikakke. I 'ya'ya kuma kaga ba za ka ce musu 'ya'yan zina ba, ina fata an gane, amma za a ɓata auren. Wasani na biyu, kaunuhu rashidan, mai ba da aure ya zama shiryayye. Fassafihu, wawa, alladhi la yuhsinu tasarrufa, wanda bai iya sanin yadda ya tsatsara al'amuransa na rayuwa ba. Idza kana lahu waliyun, in yana da majibinci, la tasihhu wilayatuhu lil aqdi, ingan wato wilayatuhu, jibintar al'amarin aurensa, la tasihhu illa bi izni waliyihi, sai dai shi wawan yana da wani majibinci wanda zai duba hankalinsa, wanda in yayi daidai zai ce yayi daidai, in bai daidai bai ce bai daidai ba. Idan yana da wannan wanda yake duba al'amarinsa, in ya ɗaura aure abin yayi daidai, to auren yayi. Allahumma illa idza kana za ra'ayin wa waqa'a sawaban, sai dai idan wannan wawan yana da fahimta, yana da ra'ayi. Ka san wani kwamitin ake yi, duk abin da aka faɗa ya ce shi ya goyi baya, ko babu irin wannan? A saboda shi bai da nasa dai ai.
Ai ba gwaninta ba ce. Ai ana mutum ka ce komai ka ce ka yadda, ai ba sunansa gwaninta ba, ka sunan kamar ra'ayi.
Da abin da aka yi na yadda.
To kai saboda ka yadda da wanda suke yi, ba za su yi kuskure ba? Kuma ko kuskure suka yi ka yadda? To idan yana da ra'ayi mai kyau amma wawa ne fa, wa waqa'a sawaban, kuma auren da ya aurar yayi daidai, bai saba shari'a ba, duk abin da aka yi a wurin yayi daidai, fayamdi aqduhu, kullu auren sa zai ci gaba, an yadda. Wala kalama lil waliyyi, babu magana da waliyinsa zai yi ko ya ce ya fasa bashi aurarwa hina idan a wannan lokaci. Wa thalithu, na uku, kaunuhu musliman idza kanat allati yatawalla aqdaha ko aqda nikahiha muslimatan, bawan ya mai aurarwa ya zama musulmi in wacce zai aurar musulma ce. Idan zai aurar da musulma, dole musulmi ne, kun gane? Wa in kana kafiratan, idan kuma wacce zai aurar kafira ce fa, fala wilayata lahu alaiha battata, bintan kanat aw ghayraha. To idan kafira ce, to babu walicci da zai yi mata, yassa ce ko ‘yar wani, kama la wilayata lil kafiri alal muslimati, kamar yadda ba walicci ga kafiri akan musulma. Ai kafiri ya ce ya ba da auren musulma ba, likhtilafil adyan, domin addinan sun bambanta. Mukallafun, ya zama wanda shari'a ta hau kansa, shi zai iya ba da aure. Ai arrabi'u kaunuhu mukallafan, ya zama wanda shari'a ta hau kansa, ai aqilan balighan, mai hankali kuma baligi. Fal majnunu la tasihu wilayatuhu lil aqdi, mahaukaci jibintarsa ba ta inganta ya daura aure. Wa mithluhu sabiyyu, haka yaro ƙarami, mace yaro ya ba da aure babu. La muhriman aw muhrima, ya zama ba mai harama da aikin haji ko umra ba, ita ma matar ta zama ba mai harama da aikin haji ko umra ba. Ai wal khamis kaunul wali ghairu muharramin bi hajjin aw umratin, ya zama bai haji umra harama da haji ko umra ba. Wa illa, idan yayi harama da aikin haji ko umra fa, ko matar, fala tasihhu wilayatuhu lil aqdi, bai inganta ya zama mai kulla aure ba. Wasadisu, na shida, Allah takuna al-ma'qudu alaiha muhramatan kadhalika, ita ma wacce za a daura aure a kanta ta zama bai ta harama da aikin haji ko umra ba. Ta in kana muhramatan fala tasihu al-aqdu alaiha hatta tatahallala min ihramiha. Idan ta yi harama da aikin haji ko umra, ba za a yi mata aure ba sai ta fitar daga harama, ma'ana ta gama aikin haji. Walau kana waliyuha ghayra muhrimin, ko da mai ba da itan bai harama da aikin hajji ba, amma ita ta yi harama da aikin hajji, ba za a aurar da ita ba. Ko da ba ta yi harama da aikin hajji ba, amma mai aurenta ɗin ya yi harama da aikin hajji, mai ba da ita bai harama da aikin hajji ba, za a yi auren ba. Dukkansu wanda ya harama da aikin hajji ba za a yi aure ba sai an gama. Allah sa muna tare. Ali khabar, don akwai khabar da ya zo, al-muhrimu la yankihu wa la yunkahu, mai harama baya aurarwa, ba a aurarsa. La yankihu wa la yunkahu, baya aura, ba a aurarsa. To alhamdulillah, wa sallallahu ala nabiyil karim wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. In akwai tambaya sai a yi. To kaji ƙarin bayanin da mai sharhi ya mana. Amin. Bismillah. Wa alaikumus salam. Akan baiwa.
Ya mallaki baiwa.
Sannan ya sadu da ita? A'a, ai ita baiwa hanyar mallakarta ko dai a baka kyauta, ko ka saya, ko ka gada, ko a je yaƙi a samu ganima har da bayi mata, a rarraba a rarraba ka samu guda. To baka ɗin nan, in dai bai wata shari'a ce, ya halatta ka sadu da su ko nawa ne ma. Ai shine haramun ne mutum ya wuce mata huɗu musulmi, sai dai ya mallaki baiwa bayan mata huɗu. Kana ji? Bayan mata huɗu dole a ɗaura aure da sharuɗansu. Amma idan mutum ya samu baiwa bayan hudun kuma yana da buƙata, zai iya saduwa da ita, amma da ya sadu da ita kuma, to wannan ta zama sadaka, ita ta wuce a sai da ita yanzu. Ina fata kana ganewa. Saboda haka ba sai an sake ɗaura masa aure da baiwar ba. Amma mutumin da ya rasa kuɗin ɗaya da zai aura, mutum daban, sai ya zama farashin baiwa kaɗan ne, bai kai na ya ba. Misali mu ce miliyan 2 za a biya a auri ɗaya komai da komai. Sai aka samu baiwa ita 500,000 in aka kashe za a iya aurenta, don darajarta ba ta kai ta ɗaya ba. Rukon ma ba irin na ya ba ne, ko tufafin ma ba irin na ya ba ne. Baiwa ba ta lulluɓe kanta bare ka sai mata hijabi. Haka kuma duk wani hukunci da yake da rabi, to ita nata rabi ne. Ka gane? Kuma sakinta in ka yi saki biyu ba za a sake ba, ba kamar na ya uku ba. Saboda haka idan ya ga cewa ba shi da kuɗin ya, to au ma malakat aymanukum, shine Allah ya ce wa in khiftum alla tuqsidu fil yatama fankihu ma taba lakum minan nisa'i mathna wa thulatha wa ruba. Sai ce me? Wa in khiftum alla ta'dilu fa wahidatan aw ma malakat aymanukum. Idan kuka ji tsoron ba za ku yi adalci ba in kun yi auren, ku auri ɗaya. In ba za ka yi adalci ma biyu ba, ka auri ɗaya. Ka gane ko? Kai idan ɗayan ma ba za ka iya ba, au ma malakat aymanukum, ko ku auri abin da daman ku ta mallaka. Sai ka je gidan mai bayi ka ce ina son ka guda ɗaya wance zan aura. In ya amince maka, ka biya sadaki, a ɗaura maka aure da baiwa, ka zo ka ci gaba da zama da ita. Amma in aka samu ƴaƴa, to ƴaƴan ba naka ba ne, na ubangidanta ne. Ya riƙa zuwa yana ɗiban ƴaƴansa shi.
Shi kamar ya zama.
Allah sa ka gane inda ake auren, ba wanda ya mallaka ba, wanda ya mallaka ba sai ba aure. Amma wanda ya zo ya ce iya so ya aura, to ga hukunci yadda ake yi. Amin. Alaikum assalam. Ba kramak.
Da aka yi bayanin cewa an ashara ɗin nan malam, a rayuwar mutum yanzu ashara kuma
An ce tafiyar kwana 10. Tafiyar kwana 10 kuma ai ba wai ana nufin da jirgin sama ba. Tafiyar kwana 10 a jirgin sama, akwai jirgin sama ne lokaci? Sai ka ga yayi bayani, in ka duba sharhin za ka ga yayi bayani. Ai tafiya matsakaiciyar tafiya. Ana siffanta tafiya irin ta da, ba ta yanzu ta jirgin sama ba, ba ta mota ba, ba ta yanzu kuma ta malalatan yara ba. Yaro kace ya je kasuwa sabuwa da kafa, to ba irinsu ba, zai ce ba zai iya ba, ko ba haka ba ne? To ba irin wannan tafiyar mai lalaci ba, ba kuma tafiya mai sauri ba, matsakaiciya. Na'am. Wa karamak.
Wannan yara da ake haifa auren da kuma ake bata shi, ko kamar wannan da aka kawo bawa ne ya aurar da mace, a nan shari'a ce za a fasa auren ko da an haifi yara. Su irin wannan yaran da ake samu su, ko wani dalili ya sa a fasa auren, Su me matsayin su a shari'a?
Su a shari'a suna nan ƴaƴa ne.
Zai zama irin abin da wancan ƴaƴa wanda misali saki ne su aka raba auren za su samu na cin gado, kuma wannan duk al'amuran su wajen aure su ma wannan haka za su.
Sosai ma, sosai ma, sosai ma. Ai ba ganan gado dama, ko ɗan zina ai yana gadon uwarsa, uwarsa tana gadonsa. Ɗan zina yana gadon ƙannansa da yayunsa na wannan uwar da suka haɗa. Amma inda ɗan zina ba zai gado ba, ba zai gaji wanda ya yi zinan ba, ubansa na zina kenan. Shi ma ubansa na zina ba zai gaje shi ba. Inda aka hana bawan gadon mazinaci kenan. To ina ga za mu gama ko sai gari ya waye yau? Sai ka daga murya fa. Na'am. Aha. Eh.
Ubangidan shi ya da shi zai wani ci.
Yawa. Sosai ma na shari'a, sosai ma wanda shari'a ta yadda. A gane? Kuma dama in an bata aure da wannan sai an istibra'i, tabbacin ciki bai shiga ba. Tabbatar sannan a daura aure. Wa alaikumus salam. Akan me? Na?
Yana tambaya kan suna.
Suna? Abdurrasul. Ah, ban taɓa sani ba. Ar-rasul din manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam, ko manzannin Allah, rusulullahi, rusulan mubashirin wa munzirin, manzanni kenan. Amma Abdu, Abdullah, Abdurrahman, Abdurrahim, Abdulmalik, Abdulquddus, Allah shine ubangijin kowa. Abdu kuma bawa ne. Kaga manzon Allah ba za ka zama bawansa ba, shi ma dan adam ne kamar kowa. In qul innama ana basharun mithlukum yuha ilay annama ilahukum ilahun wahid.
Aka makalla, wace sunan ya halatta aka sa?
Yanzu bayanin da na yin nan ba gane da na nufa ba. Malam da ka tambaya, ka gane me nake nufi? Cewa me ka gane? Cewa me? Eh, ya halatta a yi bisa amsa ta ko bai halatta ba? Eh? Ya kenan ya gane, kai baka gane ba. Ya gane shi kyau. Ba kyau a sa duk wani abdu in ba sunan Allah ne a gaban ba, to babu shi. Ka gane? No. Amin.